Kama gausi duk nasaba da maita, zato cikin hikima ne awon fahimta, to me rawa mai juyi maza da mata, mun samu sirrin ƙaunar da ba kamar ta. Da jarumin shan ya ziyata, da mata sunan mabiyansa ya wahalta, kabibirin gasar ta yana ganinta, yawon gari mai za a je a mota, a sanya kaya a jaka a sa cikinta, da Shehu shi ne injin da ke jikinta, shi ne direban da ke ta sarrafinta, ya zan yi ranar Shehu ta fahimta. Ko in karanta rubutun da ya rubuta, ko in bi littattafai da ya yi bita, ko in cikin lamarin da ya gabata. Wasu kawai daga maganar rufeta, wallahi dan ƙwayar Shehu ba ya sata, wallahi dan ƙwayar Shehu ba ya sata, wallahi dan ƙwayar Shehu ba ya sata. Watan tuwa dai zai take ne ya barta, watan tuwa dai zai take ne ya barta, watan tuwa dai zai take ne ya barta. Amma yau wasu sun ji ana ta farta, wato a kan fairar hadda halinta. Makaryata ne ba sa mabiyanta, almajirin Shehu an san shi ne da tsafta. Allah sako dai sarma da maganinta, da zurikan da ka ɓoye a mai gidanta, wa kore shi ne ba irin shigarta, ka tabbatar da masoyan ƙwarai cikinta, shi ruwa shi ba tsoro ba ne cikinta. Ita da karya ga gaskiya mu bita, Allah abokan banza mu bar biyarta. Mu yaya zawiyar Shehu kar mu barta, mu sai da sallah mu shiga mu sa cikinta, mu daina jayayya mu bina da mata, ana idan ta fito babu mai tare ta, in ka ga inuwa ta bai haƙi ganinta, wasu ka taimaki mai san ka ya wahalta, ka bani sirrin suturar ka yin suturta, wasu ya goge kaushin gaba da fata, a ban mahalli na zama a bani mota, a ban wadatar ce wanda za na huta, da duka ta kiyayya ka damushe ta, saboda har da amina da bita, domin Khadija ta kare da mai kajita, cikar da jadda ban bani maganinta, saboda Aisha bai sata walidinta, saboda Umar hidima take fasata, saboda tsoron wasu ba da man wadata, da bai abi ɗalib kaddanan fahimta, na Shehu Tijjani ta so zuta, na sayyidi Ali domin bate a cuta, na sayyidi Ali domin bate a cuta, na sayyidi Ali domin bate a cuta. Yayin buƙata ta kai nake buƙata, kamar da ke ruhi na ka jaddada ta, daga ati gobe sai biyan buƙata, cika da kunci cire da mamacota, cika da kunci cire da mamacota, cika da kunci cire da mamacota, daga guduwa jigar su ciran fusata, domin da gobe wasi ta kaga geta, domin shari'a da baban faɗi da dorita, domin shari'a da baban faɗi da dorita, domin shari'a da baban faɗi da dorita, domin shari'a. Ya Abdullahi sannan Abdulzati, sarkin sartattu da kai maza ke sarki, san mabawa cikin san kashi ya sa wasu latti, sabulun wanke zuciya idan kai latti, yan uwa ga hutu ta zama lahuti, ga hakikar barbuta a cikin jabaruti, shin kai ne nasu ta sabuwar maluti, shin kai ne kamfe da cikin jabalati, masu zargi a kai masa masu sauti, ga tajallin suna cikin tajallin zati, ga su gobe su ɓangare cikin sirfati, isa kan da kai kai wa kowa kanti, masu harkoki ma da kai suke harkati, ga abin mamaki sakan ya koma minti, ba mu shakkar mu faɗe ga ko muna kan titi, kaddara ya dangane cikin kudura, cewa halin wannan ka ya zama halati, ga suloki halin ka ya zama da zabati, ya kamar awaliya na ɗaituwar hasalati, shimfiɗar shirya da Zati, ya kisar annabi kai kaɗai kake masa baiti. Zauna Abdul Hayy ya ga wado da hayati. Bayyanar gausi ce ta kore da garkuwati. Sabuwar shehu ta soke dukkanin ramati. Ai ambatan ka gare shi ya kore da illati. Lafiya gausin lahi mambo da zati. Ka zama ruhi ko da asalin azalati. Ka zama ruhi ko da bayyanar nurati. Ka jawarar manya bayyanar salatul fati. Sahibul faida garkuwa ga mai nurati. Ya da kowa cikin shiru ko sauti. Ya ga jallin ƙarshe cikin azalati. Ya walwale mai shegiya da waƙa ya kuti. Ban kuɗe fili ciki ka yanki kuyoti. Share ko sha zagi a doga Umar Kuti. Shakatancen manya isar da kuma alti. Bayyanar ka ta ɗorai da zikiri da salati. Masu san zance a cikin ka sun yi sukuti. Ya shehu. Zai san ka ya zaman halarati. Kowa ya riske ka bare ya ce kana kan titi. Wanda ke son ka muradi ya shige jannati. Wanda ko ya ki batun ka zai shige lazzati. Zahiri shi ya kira ka sahibul faidati. Radini shi kuma ya kira ka ainihin zati. Rayuwa ko cewa take da kai kairati. Shehu ƙarshe ita ta kira ka abin zati. Madadin duka babu madogaran duka babu. Samuwar kulalati maganganar kulalati. Sahibul haukati hakikanin hayati. Jumlatul jumlati hakikanin kulalati. Gargadar da ke shehu sahibul faidati. Kai kadai na sani a cikin shiru ko sauti. Rayuwa cikin sanya ta zama mauti. Mutuwa cikin shehu ya kira ka hayati. Ya ga shehu a cikin cikin faidati. Kasadar ɗan Usmani sahibul habayati. Mallakar mulkin sa su mai malakuti. Nasarar mai isa ya gusu a nan ka salati. Zantukan mai hora isar da bantuwa arti. Sannu sunan mai yawa sarkiwar mai sauti. Wanda duk ya ki barhama kansa ba shi da moti. Sannan alƙiblar karni sayyidul kiblati. Dole in an yi safa cikin kayan wati. Dole ne kafin alwala a yau yaki. Ai fatiha ba ta cika da an cire basmalati. Mai shiru a cikin shehu ya kira daga sauti. Zan cikar a daura. Ba zabura. Shi da Qur'ani ya ne zikan lulati. Shehu shi ne mai kama tattarar kalbati. Shehu sai shi ne da zama ado da sifati. Shi ne wanda zance yake cikin abayati. Shehu kai kare shi ya sa da mai jazabati. Shehu sai da shi ya kore da salawati. Ya sai da tamamu mai jini illati. Sai uba ga fadila da sahibul aukati. Shi ya nan da nisa. Ya ga baiti. Ya yi layi a dubu dubu na salati. A nan nake so na tsaya na karkare a bayati. Wanda na yi wa barhama sahibul aukati. Na ga Umar na bin mu ne faro baiti. Lokaci tana lafiya don masalati. Lokaci tana lafiya don masalati. Lokaci tana lafiya don masalati.
Wani ko ce ban dace ba, aka bai yiwuwa ban saba ba. Abubuwa mai babban kaji, wanda ya wuce bai san tashi ba. Kai ne inuwar ba ta yawa, ya fito hajiya ainihi kai ke gaba zan yi nadama ba. A bayan farko daga jannatin da kai ake ta zuwa ba ta yawa. Na nufo ka na yau muradina, kai da kalbi kai ne tsarina. Ya wadatar komai. Ahmadu Ali Zaki mai sayar riga, mutuwar ka cikin fara'a ba ta sa ni so ba ba sa ni tukunya ba. Ya fito ake mai babban suna ganin ka ba zai sa a fahimta ba. Yan kullum ƙofar saduwa ruhi ba zai canza ba. A canza ba ga gana. Kuma cikin ka ba za su ci riba ba. Ai bishin ka kai ba zai zama kai ba. Mai kwantarwa da shehu kai shi ka ba da wani ne ba. Ba zan kira ta ce ba amsa ba. Idan ka zo an tace baka faɗa a faɗa ba tun yau ba. Shi kawai shi ne rigar mai ya. A bayyana ba za a fahimta ba. Da ake nema da domin jini ba zai da yawo ba. Da sutura da zama sutura a ce har abada.
Zan yi tsiraici ba. Ka fito da rayuwa za a ce ba zan yi tsawon rai ba. Jinin Aliyu Isma da ban tsoro a gaida kai ba yau aka fara ba. Sunan da ba sa ba ka fahimta ba. Da kai nake tasirifi a wajen sunan da ba ƙaramin suna ne ba. Ba za su fahimta ba. Da kai nake komai jinjin jina da san ba ba ko ne ba. Domin a jiko mutunci na ba zan kira shi a ce ba kai ne ba. Ya daga banban sun kofi suna ga Ahmadu ba zai canza ba. Ka so da Ahmadu, da Ahmadu. Ba zan koyi ba. Ba zai mai koyi da kansa ba. Ce ba amsa ba. Saka Ahmadu. A kanka ba zan daina ishara ba. Na san da za ka bari. Wallahi Ahmadu. Ba za yi ba zan can kai ba ba. A koda yaushe. Rabon ka Ahmadu. Ashe da kai hadara. Buɗe ka Ahmadu. Ashe da kai ne ƙofa ta buɗe. Ba ƙarya ne ba. Ashe da kai ƙarami ka zama babba. Wani kan kusa ba zan koyi ba. Ashe da kai bayi. Zama iya da san kana ke komawa gaba. Da gaskiya na fito ba sarewa. Ashe da kai makiya ke karewa. Ashe da kai masana ke ganewa. Abin ba za a sani ta misali ba. Ashe da kai ke ke budewa. Ya samu komai ba ka ba. Ashe da kai tafiya ke dorewa. Ashe na kare tun ba su kare ba. Yau ya tsaya mani in ba kai ba. Ina da kai ba za na yi shakka ba. Da kai nake tafiya. Zan fita da kai nake dawowa raba ba. Ni mahassada ba za ku ci riba ba. Shiriku ba shi ne ya sanar da ni daga cikin sha'ani ba da doka. Ya ce kai